Kasance wato abubuwan da suke faruwa, a ce muna da hankali, akwai masu ilimi kuma a cikinmu, amma duk mun yi buris kamar abin bai dame mu ba. Wannan abu da ban tsoro. Kamar yadda na sha faɗa daman cewa duk abin da ga an yi, an yi a hana shi ya ƙi hannuwa. To masu ikon hanawa ne ko suke yi, ko suke sawa a yi, ko suke da hannu a wajen yin don biyan buƙatar kansu. To akwai abubuwa guda biyu zan ƙare da su. Amma kafin ƙare shine ta yaya za a ce mu abin ya fi shafa daga nan ɓangaren arewacin Najeriya?
Haka.
Kuma ya za a yi mu daga nan ɓangaren arewa muka haƙura a tafiya haka? Saboda haka nake fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mutanen duk da suka jefa mu a cikin wani hali, duk wanda suka jefa mu a cikin irin wannan yanayi na masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓacin rai na saɓanka da yi mana sata da kisa da fyaɗe da duk wasu abubuwa na zalunci. Allah Ubangiji ka gaggauta yi musu azaba tun daga nan duniya su gane kurakuransu, duk duniya ta gane kurakuransu, waɗanda suke sha'awar su gane in sun yi irin wannan ga abin da ke faruwa a
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba. Mu fara da batu na farko. A baya bayan nan akwai wani rahoto na musamman da kafar yaɗa labaran Al Jazeera suka yi dangane da abin da ya shafi ziyarar da suka kai wa 'yan ta'adda a jihar Katsina. Shin Alhaji, aka kalli wannan batu la'akari da dama ana ta zargin akwai hannun gwamnati a cikin harkar tsaron da ta addabi arewa maso yamma da arewa maso gabashin tarayyar Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlifni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlifni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlifni khairan minha. Wato abubuwan da suke faruwa ya wuce abin da yake akwai na tunanin mutane, wanda ya kamata a ce muna da hankali, akwai masu ilimi kuma a cikinmu, amma duk mun yi buris kamar abin bai dame mu ba. Wannan abu da ban tsoro. Kamar yadda na sha faɗa daman cewa duk abin da ga an yi, an yi a hana shi ya ƙi hannuwa. To masu ikon hanawa ne ko suke yi, ko suke sawa a yi, ko suke da hannu a wajen yin don biyan buƙatar kansu. To akwai abubuwa guda biyu zan ƙare da su. Amma kafin ƙare shine ta yaya za a ce mu abin ya fi shafa daga nan ɓangaren arewacin Najeriya?
Haka.
Kuma ya za a yi mu daga nan ɓangaren arewa muka haƙura a tafiya haka?
Na'am.
Ba abin da za a yi. Ko labarin da muke ji na lokacin jahiliya da irin malamai da suke wa'azi iri daban-daban na tafsiri da shauran bayanai na tarihin musulunci.
Na'am.
Mun san abubuwan da ya faru a baya. Daga bayan wani annabi zuwa bayan wani annabi zuwa har zuwa annabin ƙarshe.
Na'am.
Tun ana tsokanarsa, tun ana har Allah ya ce nan gaba in an tsokane ka, ka ɗauki mataki.
Na'am.
To ya kamata a ce in an zo maƙura, mu yadda mu ce kuma abin ya ishe mu haka.
Na'am.
To amma abin mamaki shine duk wanda ake tsammanin suna da ikon za su jawo al'umma a jikinsu ɗin su suka tarwatsa al'ummar. Ba maganan malaman sun tarwatsa kansu, kansu ba su da haɗin kai a junansu. To balantana mabiyansu.
Na'am.
Ban da haɗa rigima da ake a tsakani. Haka sarakuna, ba a maganan ma 'yan kasuwa. Saboda kusan kowa rigima yake da kowa, competition yake da kowa, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya zai ya raunana wancan ɗan uwansa a kasuwanci.
Haka.
Wanda ya zai raunana ɗan uwansa a kasuwanci. Sannan uwa uba harkar siyasa. Tunda ba tsarin Allah ake bi ba.
Haka.
Tsarin Allah shine kawai ke haɗa kan al'umma. Shine kaɗai yake da hukunci akan duk wani iko da irin laifi. Saɓanin tsari irin na Yahudu da Nasara.
Na'am.
Saboda haka ni abin da ke gani cewa wato Abin tausayi ne ga duk wanda yake da mulki a hannunsa a halin wannan lokaci da ake ciki, a ce a lokacinsu ake yin irin wannan. Tun daga shugabancin tarayya zuwa na jiha zuwa na ƙananan hukumomi. Yanzu mai alfaharin mai mulki, in dai ya yi imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi, yadda ice ina yin mulki, komai jin daɗinsa da yake as a person, a matsayin kansa shi kan kansa, ice ina jin daɗi ko ya haƙura ko ba abin da ya dame shi akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a irin waɗannan gurare akan bayin Allah da ke mulki. Kuma saboda Allah, in banda an rena hankalin mutane wanda yake mafiya yawan mutane ma wala ba su da hankalin, ya za a ce ku kun yi rubuta ciki a dukiyar ƙasa ta al'umma gaba ɗaya, kun ce ku komai na dukiyar naku ne, amma kuma tsaron rayukan al'umma kuma naku nasu ne su je su karata? To ai kaga wannan shi an kirawo wato a zo a yi ta'addanci ne kawai anake. In ka je mai da raddi, wani ma wanda ba ruwansa ko baka yi masa komai ba zo ya ce shi ma zai maka raddi. Wanda gangan ma dan ina kinka kama a cikin irin waɗannan, ko da a sarakunan, ko da a 'yan siyasar, ko da a sauran mutane irin masu rigima da juna din, wani in ya ga wani abu kawai sai ya fake da wani abu ya zo yi maka wani abu. To kaga wannan abubuwa ne wanda ke ganin cewa ya kamata idan har akwai wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi a cikin al'umma nan tamu, musamman malaman addini da i kasance su suka san da mu tsarin Allah da yadda annabi ya koyar, da irin tarihin musulunci, da yadda aka yi abubuwa tun daga lokacin jahiliya har zuwa lokacin zuwan addinin musulunci, da irin yadda sahabbai da tabi'ina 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 suka dora akan abin da annabi ya dora su har zuwa halin da muke ci yanzu, tunda Allah ya azurta mu da alƙur'ani ina nan intact. No matter duk irin gurɓata za a ce za a yi alƙur'ani, Allah ya tsarkake shi. Kuma sannan ga tarihin annabi karkar akwai hadisan annabi tsarkaka wanda ba za ka iya aiwatar da komai ba a cikin alƙur'ani sai da wato bayanin da annabi yi, tunda shi annabi shine fassara alƙur'ani ga al'umma. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata malaman nan su yi tunanin koma su ga Allah kafin Allah ya mai musu irin raddin da ya kamata ya mai musu tun daga duniya. Masu mulkin ƙasar nan ya kamata su san annabi ya faku, su san akwai makura, cewa akwai lokacin da za a ƙure wa mutum duk abin da yake da shi na daga haƙuri, ya zo ishe bai yadda ba. Kamar yadda ake ƙure mage in an kai ta bango ta dawo ta ce kya, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Saboda haka nake so in haɗa da roƙon Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka, da fatan Ubangiji ka karɓi wannan roƙo nawa. Allah ka sa duk wanda yake da hannu a shiga bayinka masifa da bala'i irin waɗanda muke gani a halin yanzu, Allah Ubangiji ka fara ɗanɗana musu azaba ka tun daga nan duniya, tun muna raye mu fara gani, duniya ta gani, kafin zo kuma kai musu ta ƙarshe.
Ai fatan su tuba, Alhaji.
Ai in fa su aka ce ba dama, ai duk wani yanzu mutum nawa ne? Sayyidina Umar ai musulunta yi, ya zo ya zama sahabin annabi, ya zo ya zama halifa annabi. Ai fatan da muke da musu su tuba. Dan me nake cewa a yi shari'a musulunci, a yi shari'a musulunci, a yi hukuncin musulunci, a yi hukuncin musulunci? Ai shi ne tsarkake mutane gaba ɗaya. To in sun iya za ka yi musu, in muka ci mai rigima da su, ai kaga shi ne za a ce wannan abu da ake kira anake din. Saboda haka nake fatan Ubangiji subhanahu wataala, mutanen duk da suka jefa mu a cikin wani hali, duk wanda suka jefa mu a cikin irin wannan yanayi na masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓata rai na saɓanka da yi mana sata da kisa da fyaɗe da duk wasu abubuwa na zalunci, Allah Ubangiji ka gaggauta yi musu azaba tun daga nan duniya su gane kurakuransu, duk duniya ta gane kurakuransu, waɗanda suke sha'awar su gane in sun yi irin wannan ga abin da yake faruwa daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Saboda haka nake fatan Ubangiji subhanahu ta'ala, idan suna da rabo a gurin Allah, Allah ya shirye su. Idan ba su da rabo, Allah ya gaskanta su, yana musu ba su isa ba, shine ya isa.
Ya fara nuna musu azabarsa tun da kanan duniya, kuma su je lahira su kare a cikin azaba, mu kuma Allah ya sa muna gidan rahama.
To, Allahumma amin.